Taɓa yin wani addini ba tun da Allah ya halicci 'yan adam da wani suna wanda ba musulunci ba. Annabi Adam musulunci yayi, da musulunci ya zo ya yi kira zuwa ga musulunci. Annabi Nuhu da musulunci ya zo ya yi kira zuwa ga musulunci, shi musulmi ne, mabiyan shi musulmi ne. Annabi Ibrahim da musulunci ya zo, shi musulmi ne, wanda ya suka bi shi musulmi ne. Annabi Ishaq, Yaqub da 'ya'yansa dukkaninsu musulmi ne, da musulunci suka zo. Annabi Musa da bani Isra'ila duk musulmi ne, musulunci suka yi. Kuma Yahudawa sun san wannan sarai, wallahi babu Yahuda yake musunta haka. Daga baya ne Yahudawa saboda kyamar musulunci, saboda kyamar annabin ƙarshe, suka canza sunan daga musulunci ya koma Yahudanci. Kiristoci ma suka canza daga musulunci ya koma Kiristanci. Amma wallahi duk ba Yahudi ya san cewa addini wanda Allah ya aiko shine addinin musulunci, ba mai musun wannan cikin kowa ya san haka. Amma yadda suka kyamaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ki bin shi dan tsabar hasada, suka ki yadda da cewa annabi ne, tare da cewa sun san shi fiye da yadda suka san ƴaƴansu, ko sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu, haka suka san musulunci kamar yadda suka san ƴaƴansu. Amma saboda muguwar hasada sai suka ki sunan addinin musulunci. Amma wallahi Allah bai taɓa wani addini wanda ba musulunci. Haka Annabi Isa da hawariyawa wanda kiristoci suke cewa shi suke bi, musulunci yayi. Hawariyawa musulmi ne, musulunci Annabi Isa ya kira zuwa gare shi. Dawo wajen bani Isra'ila duk musulmi ne wanda Yahudawa suke jinginuwa zuwa gare su. Har waɗanda Fir'auna ya ɗauko don su yi sihiri ko su zo da sihiri su yi karo da Annabi Musa, su kara da Annabi Musa, su gwada abin da ya taho da shi sihiri ne. Da suka gano abin da Annabi Musa ya taho da shi gaskiya ne ba sihiri ba ne, suka yi sujjada suka ce sun imani da Allah ubangijin talikai. Fir'auna ya masu barazana, zan yayyanke hannayenku, zan yayyanke ƙafafunku a sassaɓe, zan rataye ku, zan hangin ɗinku, zan yi kaza. Suka ce ba wani abu za ka yi, duk abin za ka yi ka daɗe ka je ka yi, mu dai mun imani da Ubangijinmu. Suka ce ya Allah kai karɓi rabon muna musulmi. Na suka san musulunci, yanzu suka zo suna kahirai, suka nemi su kara da Annabi Musa. Amma bayan an kara sun gano sun haɗi, sun gano shi ke kan gaskiya, suka ce ya Allah ka rayuwar muna musulmi. Ina suka je musulunci? Duk ga Annabi Musa ke ga musu musulunci, sun je na kira zuwa ga musulunci, suka ce mu musulmi ne. Bugu da ƙari, babban tagutu, babban kangararre wanda ya ma Allah kangara a bayan ƙasa, Fir'auna, da ya zo zai mutu cewa na imani da ubangijin da bani Isra'ila suka yi imani da shi, ni musulmi ne. Fir'auna hake nan ya ce ni musulmi ne. Haka Annabi Sulaiman ya roki Allah musulunci, ya aika ma Balkisu, wadda ake cewa Balkisu wata mata ce wadda Allah bai huɗu sunanta ba, kuma sunanta bai zo cikin hadisi ba, illa dai mutane ya shahara a cikin su cewa sunanta Balkisu. To mu ji haka nan, Balkisu wata mata ce basarakiya, labarin ta ya zo ma Annabi Sulaiman cewa tana bautar rana, ya aika mata da sako, ki zo ki musulunta. Haka ita ma da ta musulunta ta ce ya Allah na zalunci kaina, na musulunta tare da Annabi Isma'il, Annabi Sulaiman, na musulunta tare da Annabi Sulaiman. Haka Annabi Yusuf, bayan Allah ya mashi baiwa, ya mashi gatanci, ya karrama shi, ya bashi annabta, ya bashi ɗaukaka, ƙarshe abin da ya ce ya Allah ka karɓi rayuwa ta ina musulmi. Kai Allah ya ce Yahuda da suka musulunta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka ji karatun Alqur'ani suna kuka, suna cewa wallahi dama mu canza musulmi ne. Yahudawa zamanin Annabi in suka musulunta aka karanta musu ayoyin Qur'ani sai su dinga hawaye, suna zuba, suna kuka, suna cewa dama can da mu musulmi ne, da haka mun bi mun yadda. To ire-iren wayannan ayoyi suna nan da yawa cikin Alqur'ani mai girma. Annabi Nuh, kamar yadda muka ji, ya ce in kun juya kun ba da baya, dama ni ban tambaye ku ku bani kuɗi ba, lada ta tana wajen Allah, an umarce ni in zama cikin musulmi. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila suka ce ya Allah ka sa mu zama musulmi, kuma ka sa zuriyar mu gaba ɗaya ta zama musulma. Annabi Yaqub lokacin da zai rasu ya tara ɗiyan shi gaba ɗaya, ya ce masa wa za ku bauta ma? Za mu bauta ma ubangijin uwayenka Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, ubangijin bauta ɗaya, mu musulmi ne. Haka Annabi Musa lokacin da aka gallaza ma bani Isra'ila, Fir'auna ya dinga wahalar da su, ya ce masu ya ku mutane na, inda kun yi imani da Allah to ku dogara gare shi in ku musulmi ne. Annabi Musa kenan. Haka sahar Fir'aun wanda suka zo suka yi karo da Annabi Musa akan cewa ya zo da sihiri, da suka gano ba sihiri ba ne, Fir'auna ya masa barazana, suka ce sun yi imani da Allah ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da Haruna. Sai Fir'auna ya masa barazanan azabtarwa, sai suka ce duk abin da zaka yi mana ka daɗe, mu dai mun yi imani da ayoyin ubangijin mu lokacin suka zo mana. Ya Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu juriya akan duk abin da Fir'auna zai mana, wa tawaffana musulmi, kuma ya Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi. Haka Fir'auna kai ne kamar da muka ji a baya, shi ma da ya ga mutuwa ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min almuslimin, ya ce ya imani da abin da bani Isra'ila suka yi imani da shi, ya ce shi yana cikin musulmi. Haka Annabi Sulaiman da ya aka wasiƙa zuwa ga Balkis, ya ce ku zo mani kuna musulmi. Bayan ya ji labarin tana da wani katon gadon mulki, sai ya nemi cikin aljannu a samu wanda zai kawo mashi gadon kayan ta zo. Ya ji labarin ta kamo hanya za ta zo ta musulunta, sai ya ce ya ku mutane na, ya ku manyan mukarrabai na, wane ne zai zo man da gadonta na mulki kafin ta zo ta musulunta? Haka ta musulunta, ta ce ya Allah na zalunci kaina, na musulunta tare da Annabi Sulaiman ga Allah ubangijin talikai. Haka hawariyawa mabiya Annabi Isa, Allah ya ce hawariyawa sun ce mu ne mataimakan Allah, mun yi imani da Allah, Mun kuma shaida mu, Allah ka shaida muna cikin musulmi. Har wani kirista zai zo ya amfani da kuɗi ya ba wasu musulmi a jihar Zamfara, wanda kuma an san su da da'awa a jihar Zamfara, sun ta amfani da da'awa don neman mulki, don neman kujerun mulki, kuma yau za su dawo su ci amanar shari'ar musulunci, ci amanar jihar Zamfara da sunan cewa wai a zo haɗa kan addinai. Wa'ina addinai muke da su? Babu da wani addini illa guda. Jiya da yau addini guda ne, ba taɓa wani addini wanda ba musulunci ba. Ga hawariyawa mabiya Annabi Isa suna cewa, ya Allah ka shaida mu musulmi ne, ko Annabi Isa ka shaida mu musulmi ne. Sannan kuma Allah ya ce game da hawariyawan, ka tuna lokacin da muka yi wahayi ga hawariyawa, muka ce ku yi imani da ni, ku yi imani da manzona. Suka ce mun yi imani, ya Allah ka shaida mu musulmi ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho da musulunci ya zo, manzo Allah, Allah ya ce gaya mana wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarci ne zama musulmi. Kuma Allah ya ce game da wannan al'umma ta musulunci, ya ce mu musulmi ne. Allah ya ce inna ma tusmi'u in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina wa hum muslimun. Ba wanda ke jin maganar ka sai wanda an musulmi. Kaga Allah ya shaida cewa mu musulmi ne, mu ke jin maganar manzon Allah, mu ke imani da shi, mu ke gaskata shi, mu ke bin shi. Sannan Allah ya ce game da musulmi, wa nahnu lahu muslimun, mu musulmi ne. Haka Qurayshawa, Allah ya ce a karanta musu Qur'ani, a musu bayani zo su musulunta. Bayan Annabi ya karanta musu sai ya ce musu fa hal antum muslimun, yanzu kun aminta ku musulmi ne? Haka ma Allah ya ce ka gaya musu ana mana wahayi ne cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ko kun yarda ku musulunta? Haka Ahlul kitabi wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce game da su wa idza yutla alaihim, in ana karanta musu alqur'ani, qalu sai su ce amanna bihi, mun yi imani da wannan alqur'ani, innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya ne daga wajen ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimi, mu gabanin zuwa wannan qur'ani mu musulmi ne. Yahudawa kenan da kiristoci in suka zo suka musulunta su ta dama ba bako abu ne ba, dama addinin mu kenan tunda yanzu kuma ka zo da shi, ka zo da qur'ani, mun yadda mun bi. Haka har aljannu sun ce su gida biyu ne kawai, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitu, cikin mu akwai musulmi akwai kafirai, su ne alqasitu. An ba su ce akwai Yahudawa akwai kiristoci. Imamu Qatada Ibnu Da'ama Sadusi rahimahullah ya ce yahudanci ƙarya ne, kage ne, nasaranci kiristanci kage ne, ƙarya ne, kamar yadda khawarijanci yake kage ƙarya a cikin musulunci, ya ce to haka wa'annan addinin su ma kage ne. Suka ku zo ku mara ma Yahudawa da kiristoci baya ga abin da suka kaga har a cikin addinin su babu. Yanzu bai sheku misali ba da ko Qur'anin nan me sunan shi? Kaga Alqur'anul Karim, Alqur'ani mai girma. In ka shiga cikin Qur'ani za ka ga inda Allah ya faɗi wannan sunan, amma da littafin Bible gashi an rubuta masa Bible, buɗe Bible daga farko har ƙarshe baka samu wannan sunan. To ya mutanen da ko littafin su bai da suna a wurin su, addinin su kuma ba su yarda da sunan shi na farko da Allah ya ambata ba cewa musulunci, suka canza suka mai da shi yahudanci, kiristanci, kuma a ce wani musulmi ya zo ya bi su. Yan uwa, abin da Sanusi Kwatarkwashi yayi, ya ci amana jihar Zamfara, ya ci amana shari'ar jihar Zamfara, ya ci amana al'ummar musulmi. A ofis ɗin da yake shugabanci joint can aka buɗe ofis ɗin haɗa kan musulmi da kafirai kiristoci. Ofis ɗin guda kuma yana cikin wata coci. Aminu Aliyu Gusau shi ma abin da yayi na haɗuwa da fasto a gidan rediyo suna shiri wanda ƙungiyar haɗa kan addinai ta Bambaye ne a Kano su suka ɗauki wannan nauyin wannan shiri. Kuma Aminu Aliyu na nan yana horar da yara suna aikin midiya domin yaɗa wannan mummunar ɗabi'a, yaɗa wannan kafirci. Sun sani ko ba su sani ba, sun da cuci addinin Allah. Haka babban sakataren da ma'aikatan lamuran addini, na kama suna wa'annan dan su ne fitattu sanannu, akwai ƙanana wanda ba lallai sai mun faɗe su ba. In kuka binciko yadda za ku ci sauran mabiyan. To abin da suke yi ko suka yi na ƙaddamar da ƙungiyar haɗa kan addinai a hotel ɗin Karma da hotel King City, to wannan faɗa ne da shari'a musulunci, faɗa ne da musulmi. Ku musulmi kun dai riga kun ji yanzu addinin dukkanin annabawa da manzanni addinin musulunci ne. Haka wa'annan macuta ga su ga Allah. Hukumu ila salatikum yarhamukumullah.